بسم الله الرحمن الرحيم. فإن يكذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin tafsirin Suratul Fatahi, wadda bayani ya gabata wannan surar madaniya ce, an saukar da ita bayan hijira. Muna bakin boda ta ƙarshe da surat. A muhimman abin da wannan sura ke karantarwa shine ana samun ƙarshe na ƙwarai da yin ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma duk wanda an ka zalunta ya bar ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya mishi mafita kamar yadda ya sanya ga annabi da sahabbai zaluncin da an kai musu a Hudaybiya. To kamar yadda nace muna buɗe ƙarshe, mun tsaya aya ta 26 ko? Shekaran jiya an faru bayanin ta 27, Kayan sauti sun ka lalace, amplifier ta ƙone, an ka sa spare ita ma ta ƙone. Haka Allah ya kaddaro ko shi yasa gaba ɗaya wancan sati ba a yi wa'azi ba. To Allah ya mayar mana da alkhairi, amma dai yanzu insha Allah ta'ala an gyara. To za mu tashi aya ta 27. Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Na'am.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Na'am.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
To tabaraka wa ta'ala ya ce laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi. Haqiqa kaga Allah ya kawo lamun da kuma qad. Lamun ɗin nan sun kace tauɗe atunce lil qasmi. Ai wallahi laqad sadaqallahu rasulahu. Wallahi haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskata ma manzonsa sallallahu alaihi wa sallama ar-ru'ya bil haqqi, mafarkin da yayi da gaskiya. Sai malamai sun kace bil haqqi yana ta'alluqi ne da sadaqa, laqad sadaqa. Laqad sadaqa. Kenan in an ce bil haqqi yana ta'alluqi da sadaqa, sai ya zan laqad sadaqa bil haqqi, haqiqa Allah ya gaskanta, Allah ya gaskata da gaske, Allah ya gaskanta ma manzonsa da gaske ar-ru'ya, mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wasu malaman tafsiri kuma sun ce a bil haqqi yana ta'alluqi ne da ar-ru'ya, ba da sadaqa yake ta'alluqi ba. Kaga in mu'allaka bil haqqi da ru'ya sai ya zallakar sadaqallahu rasulahu, haqiqa Allah ya gaskanta ma manzonsa ar-ru'ya bil haqqi, mafarkin nan da yayi na gaskiya. Muna tare? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskanta ma manzonsa sallallahu alaihi wasallama ar-ru'ya, mafarkinsa bil haqqi da gaske, mafarkin da yayi na gaskiya. Ashe kenan mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba yayi yayin shedan, ba algafa ahlamin ba ne, yayi yayin mafarki, haka ba yayi yayin shedan ba ne. Ina fatar kun fahimta, mafarki ne na gaskiya. To menene mafarkin? An kace shekara ta 6 bayan hijira, cikin watan Zulqa'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kwanta ya mafarki. Ya yi mafarkin cewa da shi da sahabbansa sun tafi Makka, sun yi aikin umra, sun yi ibada ta umra. Bayan an ƙare umra, wasu daga cikin sahabban sun yi aski talkwabo, wasu kuma sun yi saisaye. Dama ba yana cikin wajibban hajji da umra ba. Bayan ƙare aikin hajji ko umra, to an wajabta ma mai hajji bayan ya ƙare ibada duka yayi aski ko saisaye. Haka wanda yayi umra ya ƙare shi ma an wajabta mai yayi aski ko saisaye. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wannan mafarkin. Gari na wayewa Annabi ya labarta masa sahabban sai ce ga mafarkin da ni. Sun ka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya mana cewa mafarkin ku ku annabawa wahayi ne, domin shedan baya zo muku cikin bacci. Yace gaskiya ne, domin wani wahayi ma cikin bacci ake kawo manzon Allah shi. So kaga ashe da an bari shedan yana zo mai cikin bacci, to sai abin ya hautsa na wanne ne wahayi wanne ne yayi yayin shedan. Shi yasa shedan bai zo ma annabawa, yana daga cikin khususiyarsu. Shedan bai zo mu duk abin da sun ha gani cikin mafarki to wahayi ne daga Allah. Sun ka ce to manzon Allah ai ka ba mu labarin cewa wahayin ku ku annabawa wahayi, mafarkin ku ku annabawa wahayi ne. Yace eh gaskiya. To sai mu shirya kawai mu tafi. Annabi ya ce to a shirya. Sai Annabi ya sa an kai gangami da cikin garin Madina da zagayen Madina, ƙauyoyukan da ke zagaye da Madina, duk inda musulmi suke lokacin wayan sun kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sa an kai gangami, an kai shela.
Saƙo ya kai ko'ina, annabi yana gayyatar al'ummar musulmi za a tafi Makka, amma wannan karon ba yaƙin za a je ba, za a je ne a yi ibadar umra. To ƙarshe dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu mutum 400,000, su an kai tafiyar da su. Ana cikin tafiya an tasamma Makka, gab da a shiga haramin Makka, akwai wani wuri da ake kira Hudaybiya. Ana kaiwa nan sai taguwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake akan ta, kawai sai taguwar ta gurfana. Ba annabi ya gurfanar da ita ba, kuma ba wani wanda ya gurfana, kawai an ka taguwar manzon Allah ta gurfana. Sai sahabbai sun ka kama khala'atil qaswa, khala'atil qaswa. Dama sunan taguwar ta manzon Allah qaswa. Sai sun ka ce, sai sun ka kama qaswa ta kasa, qaswa ta kasa. Sun ka kama ya mata tsawa irin tsawar da ake wa raƙuma yana son su tashi su yi sauri, hal hal. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da uha fa innaha ma'amura, ku rabu da ita, umarni ake bata. Wa ke bata umarni? Allah. Ashe wannan gurfana ba gaban za ta yi ba, Allah ya umarce ta gurfana. Yace ma wa ma zalika laha bi khaluqin, wannan ba ɗabi'ar ta bace. Ina fatar kun fahimta. Ana cikin tafiya kasuwa ta gurfana irin yadda ta yi yau, annabi ya shaide ta, yace wannan ba ɗabi'ar ta bace, don haka umarni ne da wurin Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko ya umarci saura kowa daɗa a yada zango nan. Sai an ka yada zango nan Hudaybiya. Da annabi ya sauko ya ce to yau ba wani abu da mutanen Makka za su neme ni wanda zai zamo wa tsari ga haramin Makka, ya zamba a zubar da jini ba, in dai ba sabon Allah ba ne face na yadda musu shi. Domin kariya ba a taɓa yaƙi an kaci Makka da yaƙi ba. To manzon Allah shi ma baya son ya zan farkon wanda ya fara keta alfarma haramin Makka. Don haka sai ya ce yanzu a samu wani ya je Makka ya gaya ma mutanen Makka, lokacin ba su musulunta ba suna mushrikan su, kasan mushriki ba hankali gare shi ba, musamman matsafi. Ya ce a samu wani ya je ya gaya ma mutanen Makka ba yaƙi mun ka zo ba, mun zo ne domin ibadar umra. Sai ya umarci Sayyidina Umar ɗan Khattabi cewa ya tafi. Umar ya ce manzon Allah ka san dangi na sun yi karanci cikin Makka, amma bari in daidaita sheka mutum wanda yake ɗan dangi, ko don danginsa dole a raga mishi. Manzon Allah ya ce wane ne? Ya ce Uthman ɗan Affan. Manzon Allah ya ce gaskiya ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Uthman cewa ya je Makka ya gaya musu cewa ba yaƙi mun ka zo ba, umra mun ka zo yi. Don haka su bari mu shigo mu yi umran mu. Sayyidina Uthman ya zo daɗa abin tun yana na arziki har abin ya koma ba rawa ba tumami. Sayyidina Uthman da ya zo ya ida saƙon manzon Allah, sun ka buga hannu ga ƙasa sun ka ce ina, bayan mun yi yaƙuƙuka da Muhammadu ya kashe muna mun kashe mishi, kuma a ji labarin ya zo ya shiga garin Musalim Alum, sun ka ce wallahi sai bayan rayuwarmu, amma ba mu yadda Muhammadu ya shigo garinmu ba. Wai kaga garinsu, shi manzo Allah ɗan ina ne asali? Ɗan Makka ne, amma yanzu kaga shi yanzu ba ɗan garin ba ne, ya zan bako, ba su yadda ya shigo musu gari ba. To shine Sayyidina Uthman daɗa ya kama yawo tsakanin manyan mutanen Makka, manyan gari, bai gidan wannan babba, bai gidan wannan babba, yana lallabar su don Allah ku yi hankuri, ku bari manzon Allah ya shigo ya yi umra, ya yi dawafi ga ɗaki. Sun ce kai Uthman, in kana so ga ɗaki nan je ka yi dawafi. Ya zai yiwu gare ni in yi dawafi manzon Allah bai yi ba? Ai mu ga addinin mu ba a riga manzon Allah yin komi, don haka ni kan ba zan yi ba sai manzon Allah ya yi. In kai ne sai ka je ka yi dawafin ka, manzon Allah na bayan gari an hana mishi. To shi ne ƙarshe dai sai Sayyidina Uthman akan yawace yawacen da ya kai gidajen manyan gari yana lallabar su, yana ba su hankuri don Allah su bari manzon Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallama ya dawafi ga ɗakin Ka'aba. Sai abin ya ɗauki lokaci. Sai shedan ya zo cikin musulmi sai ya watsa mugunyar magana cewa ai kafin ran Makka ku faɗa mu mai wayan nan da can ya wuce ko ya tsaya ƙofar masallaci. Kar ku bari ya shigo, ya tsaya da can ko ya wuce. To sai shedan ya watsa cewa ai kafiran Makka sun kashe Sayyidina Usman. Sun kashe shi. To ka san mugunyar magana Fi watsuwa, ta fi saurin watsuwa. Yanzu an ka faɗi alkhairi, yana wata 3 zuwa wata 6 bai kai inda ake son ya kai ba. Amma yanzu sharri kalma guda, zaman nan nawa ba darasi ne na awa 1 ba. Cikin awa 1 a samu rabin minti, sakan 30, inda ni wata taɓargaza na faɗi ba daidai ba. To duk awa 1 ba minti 30 ɗin can ta roshe, wannan taɓargazar da ni ita za a watsawa. Haka al'adar mutane take ko ba haka take ba? Nan take wannan mugunyar magana sai ta watsu cikin mutane cewa kafiran Makka sun kashe Sayyidina Usman. Kafir daɗa sai jiki ya ɗauki makyarkyata. Sun ka zo sun ka sami manzo Allah, an ce an kai Sayyidina Usman. Yace ban zaton an kashe shi. Sun ka ce to lalle in an kai Sayyidina Usman ba gudu ba gudu ba ja da baya sai mun yaƙe su. Ƙarshe dai annabi ya ce to a bari dai a bincika a gani. Ƙarshe wata rana da rana tsaki da tsakiyar rana, rana ta kai tsakiya, Usman bai dawo ba. Sai ga mai shela manzon Allah ya tura. Yana, ya ku bayan Allah, manzon Allah na kiran ku, zo ku yi mubaya'a. Sai an ka zo an ka taru duka waɗanda ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk sun kai mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai in kafiran Makka sun kashe Usmanu, to lalle babu gudu babu ja da baya sai an yaƙe su. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa Usman na nan raye. Yayi ne domin ya nutsar da su don ya ga hankalinsu ya tashi. Ina fatar kun fahimta. Illa mutum guda marashi arziki, sahibul jamal al-ahmar, wani dattijo mai jan raƙumi, da an ka ce a zo a yi mubaya'a lalle babu gudu babu ja da baya, koko a yi mubaya'a akan mutuwa, to shi bai shirya ya mutu ba. Don haka sai ya koma bayan raƙuminsa sai ya laɓe. Kowa ya yi mubaya'a illa shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an ƙara mubaya'a ya ce duk wanda ya halarci mubaya'a na ɗan aljanna ne. Ga wata riwaya ya ce wuta ta haramta ga duk wanda ya halarci wannan mubaya'a. To jin wannan alkhairi sai wasu daga cikin sahabbai sun kaje sun ka iskan madattijin can marashi arziki, ga abin da manzon Allah ya ce zo ka yi baya, ce wallahi shi ba zai yi ba. Ba dai aljanna ba, baya da buƙata. Ko ba aljanna ba, a bari ya shiga wuta, amma shi kowa bai sa shi ya mubaya'a aka atai ayyaki. Wannan menene? Rashin rabo, baya da rabo. Ta bakin buzu ba rabo ba. Kaga babu, baya da rabo. Allah ya tsare mu daga rashin rabo. To shine an kai mubaya'a. To da an kai mubaya'a sai kafiran Makka sun ka samu labari, sai hankalinsu ya tashi. Don su ba su shirya yaƙin ba. Sai sun ka rinka turo jekadu ɗaya bayan ɗaya a zo a daidaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe dai sai abin ya zama sulhu. Sai sun ka turo jekada na ƙarshe wanda ake kira Suhail ibn Amr. Sai an ka zo an ka yarjejeniya ta sulhu. To sulhun an kai ƙa'idoji wayanda suke suna da nauyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai saboda maslaha ta zaman lafiya annabi ya ce duka ayi hankuri. Sahabbai abin bai yi musu daɗi ba, annabi ya ba su hankuri, ya ce ku yi hankuri, Allah na tare da mu. Ina fatar kun fahimta. To da an kai sulhu an kasa ƙa'idoji, shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda, Suhail ibn Amr wakilin mutanen Makka shi ma ya yarda. Haka an ka rubuta takardar sulhu. Sayyidina Ali shi manzon Allah ya kira shi ya rubuta takardar sulhu. To bayan an ƙare sulhu da sai manzon Allah ya yanke dabbarsa ta hadaya, ya aske kansa, ya yanke dabbarsa ta hadaya, ya aske kansa. Sauran musulmi kowa yanke dabbarsa ta hadaya, sai an ka dawo gida. To ana cikin tafiya sai sahabbai kuma shedan ya koma sa musu wani tunani. Ba manzon Allah ya ce mana yayi mafarkin mun tafi Makka mun yi umra ba? Har ga wasu mu bayan an ƙara aikin umra sun yi aski talkobo, wasu sun yi saisaye, an ka ce to yanzu mun zo mun yi umrat. Ya za a yi mu dawo kafirai su hana muna yin ibada wadda Ubangiji ya umarce mu? Sannan cikin mu wane ne ya aski? Ko ɗaki ba mu gani ba balle mu yi umra. Ba wanda ya aski, ba wanda ya talkobo. To sababbiya wannan mugun tunani da shedan yassa cikin zukatan wasu sahabbai, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Sai Allah ya ce laqad sadaqallahu rasula, waqiqa Allah ya gaskanta ma manzonsa Ar-ru'ya bil haqqi, mafarkin nan da yayi na gaskiya, mafarkin nan da yayi da gaske. Kaga ashe kenan Allah ya tabbatar da mafarkin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama cewa mi la tadkhulunna al-masjid al-haram, cewa lalle za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah, in Allah ya so, aminina, kuma kuna amintattu, ba ku tsoron kowa, muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku, wa muqassirina, wasu kuma suna masu saisaye, la takhafuna, ba ku tsoron kowa. Sai Allah ya tabbatar da wannan maganar. Allah ya tabbatar da mafarkin da manzon Allah ya da na farko mafarkin gaskiya ne. Sannan wannan abu da manzon Allah ya mafarki cewa da shi da sahabban sun shiga Makka, sun yi umra, wasu bayan ƙara aikin umra, wasu sun yi aski talkobo, sun yi saisaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle wannan abu zai tabbata. To shine lokacin da sun ka hana ma mutane, sun ka kafiran Makka sun ka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, an ka yarjejeniya. Daga cikin ƙa'idojin sulhun sun ka ce ba mu yadda ka shiga garin mu bana ba, sai dai ka dawo baɗi ka yi umra. Muna tare, baɗin ma in ka dawo kwana 3 kawai mun ka baka. Za mu jaye ma ka yi duk abin da haka kai da mutanen kwana 3, amma bayan kwana 3 ka fita ka bar mu. Manzo Allah ce ya yarda. To shine sai Sayyidina Umar da wasu masu zafi sun ka zo sun ka iska manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce ka yarda, ba kai kace mana kai mafalkin mun tai mun yi umra ba? Yace eh. To ya za a yi kuma su hana mu tafiya? Sai manzon Allah ya ce da nice muku na yi mafalkin mun tai mun yi umra, na ce muku bana? Yace a'a. Yace kai hankuri Umar, in don umra insha Allah ta'ala za mu shiga Makka, kuma za ka yi umra, za ka yi dawafi ga ɗaki. Umar ya ban manzon Allah, shi dai hankalinsa bai kwanta ba, yadda inda sayyidina Abubakar. Abubakar, kaga abin da manzon Allah yayi, shi fa ya ba mu labarin cewa yayi mafarki, kuma shi ya faɗa mana mafarkin su annabawa gaskiya ne, cewa mun tai Makka tare da shi mun yi umra. Wasu daga cikin mu bayan ƙara aikin umra sun yi aski tolkobo ko sun yi saisaye. To yanzu kuma gashi an yarjejeniya da shi da kafiran Makka akan cewa mu koma sai baɗi mu dawo. Sai Abubakar ya ce to da ya ba ku labarin mun tai mun yi umra, ya ce maka bana? Abubakar ya ba da irin amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Ya ce maka bana? Ya ce kai hankuri. Abubakar ya ce Umar, kada ka manta fa manzon Allah ne, ba zai saba ma Allah ba. To lokacin Umar ya kashe wuta. Amma dai abin bai musu daɗi ba. To sai an ka tafi ana wannan tsegungun, to ai an ce za mu tafi Makka mu shiga mu yi umra, mu yi aski, mu yi sai. To yanzu ga mu ko ɗaki ba mu gani ba, balle mu yi dawafi, mu yi umrat. Sannan ba wanda ya aske ko gashi guda, gashi ba mu ga ɗaki ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan don ya tabbatar da mafarkin manzon Allah. Yace haƙiƙa Allah ya gaskanta ma manzon Allah mafarkinsa da ya da gaske, cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama, cewa lalle za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah. To ga al'ada kalmar insha Allah ana kawo ta ne ga abin da ake shakku, abin da ba a da tabbaci. Eh? To nan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo insha Allah bai da tabbacin za su shiga ne? A'a, Allah yana da tabbaci. Sai an ka ce ya kawo ta ne tabarrukan. Malamai sun yi maganganu me dalilin, me hikimar kawo insha Allah nan, tunda Allah ne ke magana ai ko? La tadkhulunna al-masjid al-haram, cewa lalle za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah, ɗan Allah ya so. Sai wasu ka ce Allah ya kawo insha Allah a nan duk da yake nan ba ta fa'idantar da shakka ko rashin tabbas. Don me? Domin ya ƙarfafa wani ladabi da ya ladabtar da bayansa su riƙe kafin yau cikin Suratul Kahfi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ya karantar da bayansa wani ladabi na cewa duk abin da za a yi in future, duk abin da bayan za a yansa ba, da bakin anjima zuwa gobe zuwa banda gobe ila yawmil qiyamati, kaga future kenan ko? To kada ka taba cewa ɗan anjima zan yi abu kaza, sai ka ce insha Allah. Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Kahfi yana cewa la taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا.
Na'am.
إلا أن يشاء الله.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka taba ce ma wani abu inni fa'ilun zalika gadan, in an jima zan aikata abin nan. Domin gadan da bakin anjima, gadan gobe Asabar, gadan banda gobe, gadan rana wata yau, gadan wata mai fita, gadan bayan shekara 10, gadan ila yawmil qiyamati, duka ana amfani da kalmar gadan. Wasa ya'lamuna gadan.
وسيعلمون غدا من الكذاب العشر.
Allah ya ce gobe gadan za su san manil kadhabu, wane ne maƙaryaci, al'ashiru mai girman kai, su ko Annabi Muhammadu. Wace gobe? Gobe asibit. Wace gobe? Gobe alkiyama. Kaga dan nan har zuwa ranar kiyama duk gadan nan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqulanna li shay, kakka taba ce wani abu inni fa'ilun zalika gadan, ni ɗan anjima ko gobe ko banda gobe ko jibi ko baɗewar haka ko 2023, kakka taba cewa inni fa'ilun zalika gadan, zan aikata abu kaza ɗan anjima, illa an yasha Allah, sai in ka ce insha Allah. Wannan ladabi ne daga cikin ladubban da musulunci ya karantar da 'ya'yansa. Duk abin da zai zo in future, tun da future ba ga hannunka take ba, ga hannuwa future take? Da 'yan anjima da gobe da banda gobe ila yawmil qiyamah, ga hannuwa suke? Ga hannun Allah. To tunda ba ga hannunka suke ba kuma ba kai ke mallakar future ba, kada ka taba cewa 'yan anjima ko gobe ko banda gobe zan yi abu kaza, sai ka sa insha Allah. In ka samu yi, walillahi alhamdu, in baka samu yi, dama ka sa sharadi insha Allah, in Allah ya so. In baka samu yi ba, kenan Allah bai so ba. Ko da rantsuwa ka yi wallahi sai ka ce insha Allah, to ko da baka wallahi zan yi abu kaza insha Allah, ko da baka samu yi ba, shikenan babu kafara. Dama ka sa sharadi, ka ce in Allah ya so, to baka samu yi ba ya nuna kenan Allah abba ya so ba, don haka ba sai ka fitar da kafara ba. Amma in ka ce wallahi zan yi, baka ce insha Allah ba, ka kasa yi, to dole kafara ta hau kanka, sai ka fitar da kafara. Ko wallahi ba zan yi ba, sai ka ga yan abin nan da kace ba za ka yi ba ya zama alkhairi. Ba Annabi ya ce ka te ka yi abin da alheri ba, sai ka fitar da kafara. Amma in ka ce wallahi ban koma abu kaza, sai ka gayi da yafi, ka te ka yi, ba sai ka fitar da kafara. Don me? Saboda ka sa makari, ka ce insha Allah. Wannan tarbiyya ce da musulunci ya tarbiyya. Sai sun ka ce to wannan Allah ya kawo insha Allah domin ya zan tunatarwa akan wancan ladabin da Allah ya samu mutane. Insha Allah la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Kun ji ɗaya? Wasu kuma sun ka ce a hikimar insha Allah a nan shine mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba labari shekara ta 6 cewa yayi mafarkin an tafi Makka an yi umra, wasunsu sun yi bayan ƙara aikin umra sun yi aski talkwabo, wasu sun yi saisaye. To yanzu an yi sulhu akan cewa ba bana za a yi umra ba sai baɗi. To wasunsu ba za su kai baɗin ba, wasu za su mutu kafin lokacin. To shi yasa Allah ya ce insha Allah. Kaga ashe kenan in Allah ya so, waɗanda Allah ya soye mai ya kai rayukansu baɗi, to su ne za a yi umrar da su, wasu da cikinsu yi su yi aski. Muna tare? Wasu sun kace shine hikimar kawo insha Allah nan ne ga. Haka malamai dai sun yi maganganu wajen ra'ayi biyar sun ka kawo me hikimar cewa insha Allah, amma dai makasudi dai muhimmin al'amari musan insha Allah nan ba ta shakku bace. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid al-haram, lalle za ku shiga masallaci mai alfarma. Ina ne masjid al-haram? Hurumin Makka. Makka gaba ɗayanta ana kiranta masjid, ba sai masallacin ba. Za ku shiga Makka insha Allah, in Allah ya so, aminina, aminina, kuna amintattu. Lokacin da za ku shiga, za ku shiga cikin aminci. Muhalliqina ru'usakum, bayan kun ƙare ibadar ku ta umra, kuma ta umra za ku zama wasun ku za su aske kawunan su gaba ɗaya, wa muqassirina, wasu kuma za su yi saisaye. Kun san aski ko? Tolkobo. Sannan akwai saisaye, shi kuma a rage wani gashi a bar wani. La takhafuna, ba ku tsoron kowa. Sai malamai sun kace to Allah ya ce za ku shiga aminina, kuna amintattu. Ƙarshe kuma ya ce la takhafuna, ba ku tsoro.
Akwai bambanci tsakanin aminin da la takhafuna ko babu? Eh? Akwai. To me bambancin? Wanda ya ce akwai. Za ku shiga garin na Makka kuna amintattu, ba ku tsoron kowa. In an ce kuna amintattu ai ya wadatar. Daga ƙarshe sai Allah ya ce la takhafuna. Nace akwai bambancin, hunka ce eh, kuma na yadda da eh ɗinku akwai. To me bambancin? Me a bambanci?
Na farko akan wakalla yana iya kuna amintattu wurin Allah amma kuna jin tsoro. To kuna amintattu wurin Allah sannan babu tsoro.
To ai ka karya magana ka taho don cewa kai yana yiwuwa. Wato kenan ko kai baka
Suna amintattu wurin Allah sannan babu fargaba.
A'a, ƙa'ida ce ta larabci za ka kawo, ita za ta bambanta su ba ra'ayi ba. Ina fatar kun fahimta. Sai malamai sun kace, wasu sun kace duk guda ne. Aminina kuna amintattu, la takhafuna sannan ba ku tsoron kowa, la takhafuna sai ya zanka matakidi ga aminina. Shine ra'ayin wasu malamai cewa duk ma'anarsu guda. Da aminci da rashin tsoro duk ma'anarsu guda. Wasu sun kace a'a, suna da bambanci. Kuma wannan ra'ayin na biyu shi yafi, suna da bambanci. Me bambancin su? Sun kace aminina, in kun kalli aminina ismul fa'il ne. Ina fatar kun fahimta. Aminina ismul fa'il, ismul fa'il kuma ana amfani da shi ga hal. Yanzu nan kenan aminina waqata dukhulikum, lokacin da za ku shiga garin Makka kuna amintattu. Muna tare? La takhafuna kuma fi'ili ne mulari'i. Fi'ili mudari'i shi kuma ana amfani da shi fil mustaqbal, ga future inda an ka fuskanta. Wannan ismul fa'il ana amfani da shi ga hal, halin da ake ciki yanzu. Amma fi'ili mudari ana amfani da shi ga inda an ka tasamma. Don haka kenan za ku shiga garin aminina yana fa'idantar da za ku shiga garin lokacin shigar ku, ai aminina waqt hala dukhulikum. Lokacin da za ku shiga, za ku shiga cikin aminci, ba mai fargaban wani abu, za ku shiga salum alum. La takhafuna, to bayan kun shiga kuma da abubuwan da za ku yi, ba an ba su kwana 3 ba, kwanaki ukun da za ku yi da umrar da za ku yi da yawace yawacin za ku yi cikin garin har lokacin fitowar ku, la takhafuna, ba ku tsoron kowa. Muna tare? To shi a hikimar kawo wannan ayar, saboda cece kucin da shedan ya sa cikin zukatan sahabbai, wasu kuma sun kace a munafukai sun kai wannan maganar, amma dai a ɗauka sahabbai sun kai wannan maganar, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya yafi kyawu. Saboda me? Saboda cewar da an kai tun farko na faɗa muku, gaba ɗayanta ta sauko ne kan hanyar manzon Allah da koma a gida. Ai yanzu ba munafukai suna can gida an baro ba, ai ba a fito da su ba, illa shi wancan dattijo ɗai, shi ɗaya fitar da kai ne. Ina fatar kun fahimta. To kaga sai da an ka koma gida sannan munafukai zuwa ka fito, ina magana umra, an kama izgili ko? To ayat ta sauko ne gabanin su isa Madina. Kaga ashe ya nuna kenan shedan yasa cikin tunanin, yasa wannan cikin tunanin musulmi. Sai sun haka to ai manzon Allah ya ce za mu shiga Makka mu yi umra, wasu su yi aski, wasu su yi, to ga ko daki ba mu gani ba. To sai Allah ya saukar da wannan don ya barrantar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fa'alima ma lam ta'lamu, Allah ya san abin da ba ku sani ba. Allah ya san abin da ba ku sani ba na me? Maslahar da a cikin hana muku shiga Makka da ƙarfi. Su ba sun so manzon Allah kada a yi sulhu ba, a bari a shiga da ƙarfi, tunda ibada mun ka hito, ya kafiri ke hana mana bautar Allah. Don haka su sun yi ƙoƙari, sun yi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu izini a shiga. Allah ya san abin da ba ku sani ba na maslaha da alkhairi da hikimar da a cikin hana muku shiga garin nan da ƙarfi don kada abu ya yaƙi. Yanzu Allah ya kare ba a yi yaƙi tsakaninku da mutanen Makka ba. Allah ya san abin da ba ku sani na maslahar da a ciki. Me maslahar da a ciki? Yanzu kaga shekara ta 6 nace muku an kai sulhun ko? Lokacin da duk da yake annabi yayi gangami kafin ya fita, amma duka da mutum nawa ya fita? Da mutum 400,000. To daga cikin sulhun da an kai nan Hudaybiya, ƙa'idojin da an kasa, an ka ce to yanzu an dakantar da yaƙi shekara 10. Da ba ana yaƙoƙoƙa ba, sun yi yaƙin Badar, sun yaƙin Uhud, sun yaƙin menene tsakaninsu. To yanzu an me suna aje yaƙi? Tsagaita wuta.
Ceasefire da turanci, eh? Tsagaita wuta. To yanzu an yadda a tsagaita wuta a bar yaƙi tsawon shekara nawa? Shekara 10. Yana daga cikin ƙa'idojin da an kasa na yaƙin, na sulhun. To sannan an yadda kuma mutane su rinka cuɗanya da juna. Da akwai restriction. Mutanen Madina musulmi ba su isa su tafi Makka ba. Haka kafiran Makka ba su isa su tafi Madina ba. Wanda duk ya ga wani an ga abin, an ga abokin faɗa kashewa ake yi. To yanzu mutane an yadda su yi intermingling tsakaninsu da juna. Ina fatar kun fahimta. To sai wannan sulhu an yi shi shekara ta 6 bayan hijira, shekara ta 7, shekara ta 8, kaga shekara 2 bayan sulhun. Sai ga kafiran Makka sun walwale wata ka'ida da an kasa cikin ka'idojin sulhu. Sai Allah ya umarci Annabi cewa sun walwale sulhun da kai, don haka aje a yaƙe su. Don haka shekara ta 8, kaga shekara 2 kenan bayan an yi sulhun na Hudaybiyya, an ka zo an kai fatahu Makka ko? Lokacin da manzo cikin shekarun ga biyu kusan an samu buɗi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi fatahu Makka, da mutum dubu nawa ya fita? Da mutum 10,000. Kadiba duk shekarun da an kai tun ana Makka har an ka dawo Madina, an kai shekara 6 da yin hijira, da zai fita wurin Hudaybiyya, wurin Umra, mutum 400,000 kawai ya fita da su. Amma sababbi ya aje yaƙin da an kai, yanzu ana cuɗanya da juna, kuma ka san musulmi lokacin ba ragaye ba ne, ba abin da a cikin zukatansu illa addini. Don haka in kasuwa an ka haɗu, duk inda an ka haɗu, to yanzu za su tallata addinin su ga waɗanda ba musulmi ba. A zauna a yi muƙabala, a yi munazara, a tattauna, kuma ya karanta a tattauna mutum bai musulunta ba. Don ita gaskiya ba ta neman ado. Da zaran an faɗe ta za ta ratsa zuciya. To cikin 'yan shekarun nan biyu kawai da an kai na tsagaita wuta, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai fita fatahu Makka, ya fita da sojoji 10,000. An samu buɗi ko ba a samu buɗi ba? An ci nasara ko ba a ci nasara ba? An ci nasara. Sannan da an ka zo Makka kuma sai Allah ya kaddar sun kai saranda. Ai ba ai yaƙin ba, saranda sun kai da sun kaga abin da ya fi zare tsawo, sun kace sun yi saranda. Shikenan sai annabi ya ce to duk tabargazar da kun kayo baya an yafe muku, sai gaba ɗaya sun ka musulunta. Yanzu lokacin nan shekara 2 lokacin da an ka Hudaybiya, inda an shiga da ƙarfi mutum nawa za a kashewa Makka? Cikin kafiran Makka mutum nawa za a kashewa? Duk waɗanda an kashe na an kashe su matsayin me? Matsayin kafirai. Amma kaga saboda hikimar Allah yana son yawa wasu rabo, kaga sai ya hana a shiga ayi yaƙin. Don haka bayan shekara 2 sai ga garin Makka gaba ɗaya yanzu Makka ta koma garin musulunci. Ina fatar kun fahimta. To shine ma'anar fa'alima ma lam ta'lamu, Allah ya san abin da ba ku sani ba na hikimar da ta sa Allah bai bari an kai yaƙin ba. Faja'ala min duni zalika fatahan qariba, sai Allah ya sanya buɗi makusanci, shine cin Khaibara. Allah ya sa muku buɗi makusanci min duni zalika, koma baya wannan kafin ku shiga Makkan. Shekara ta nawa sun ka shiga Makka? Shekara ta 8, shekara 2 bayan sulhun. To an yi sulhun kamar yadda nace muku cikin watan Zulqa'ida shekara ta 6. Ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina cikin ƙarshen watan Zulqa'ida. Zulhijja, Muharram, cikin watan Safar sai Allah ya umarci a ta yaƙin Khaibara. Kaga wata 2 kenan da komawa tai. Sai an ka je an ka yaƙin Khaibara. Sai an ka samu ganimar da ba a taɓa samun irin ta ba. Ina fatar kuma shi yasa wasu ke ganin fatahun qaribun ai cin Khaibara. To shine Allah ya ce faj'al min duni zalika, sai Allah ya sanya kafin wannan ku shiga Makka ku yi umrat. Kaga da shekara ta zagayo daga cikin sharuɗan sulhu an kace su kafiran Makka sun kace ba su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su shiga Makka wannan shekara ba, sai dai su bari sai baɗi sai su dawo su yi umra. Kuma haka ta faru. Da shekara ta zagayo wannan watan dai na Zulqa'ida, kaga shekara ta 7 kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa sai an ka tafi an kai umra, ita ake kira umratul qada'i. Muna tare? To shine Allah ya ce faj'al min duni zalika fatahan qariba, sai Allah ya sanya budi makusanci. Wanne ne fatahun qaribun? Shine cin Khaybara. Min duni zalika, gabani koma bayan shiga, kafin a shiga Makkan ku zo ku yi umrat, Shekara ta zagayo da sharaɗin da kun ku zo ku yi umra, sai Allah ya ba ku nasara. Wata 2 kenan da komawa ku bayan sulhu Hudaybiya, sai an ka zo an ka yi yaƙin Khaibar, Allah ya ba ku nasara kuma ci Khaibar, an ka samu ganima mai yawa. Muna tare? Madalla. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi.
Na'am.
Wa kafa billahi shahida.
To shine da shekara ta zagayo bayan an yi sulhun shekara ta shida, shekara ta zagayo cikin watan Zulqa'ida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa ya ce to mu tafi. Alƙawarin da mun kai da su shine sai wata shekara, shekara ta zagayo. Don haka Annabi ya ja mutane sai an ka tafi, sun hakura dabbobinsu na hadaya, an ka tafi kuma an ka shiga Makka kamar yadda Allah ya ce aminina la takhafuna. An ka shiga salum alum, babu wata turjiya, tunda alkawari ne an kai da su tun bara. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo shiga Makka, kafin a kai cikin garin Makka, akwai wani wuri nan bayan gari ana kira ne Marru Zahran. Bare da ya zo ina ya da zango? Hudaybiya. To amma bana shekara ta 7 da an ka zo umratul qada'i, umra ta ramuwa ta bare da ba a yi ba. Da ya kai wani wuri nan bayan garin Makka da ake kira Marru Zahran, to nan manzon Allah ya da zango, ba Hudaybiya ba. Marru Zahran shi ma bayan garin Makka ne. Sai ya tura wasu ya ce zo su gaya ma mutanen Makka, to yanzu ga mu alkawarin da mun kai, ga mu mun dawo mai umrat. An ka zo an ga su ce a yanzu ka ai gari nashi a shigo. Sai an kai shela, to ga Muhammadu nan da mutanensa, wanda ke iya tsayawa ya gane su ya tsaya, wanda bai iya tsayawa ya samu wani ƙauye ya laɓe ko ya shige gida ne ya kulle har su gama abin da suka yi, an ba su kwana 3. To shine manyan garin masu tsananin ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kace su wallahi da idon su ba su son ganin sa. Sun kwashe kayan su gaba ɗaya da Makka sun hakoma wasu ƙauyuka don kar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran mutanen ganin ƴan sai na gani sun kace a ina mu wallahi sai ya zo mun ga yadda ya koma. Tunda kowa ya san yadda Madina take. Akwai masassara mai tsanani Madina. Zaka iskan mu duk da shi da mutanen su duk sun lalace masassaran nan ta Madina. Kun san masassara ko? Zazzabi. Shekarar jiya na ce mu wani masassara, ce me masassara? Wai me masassara? Ce ba kare ina kake kai ko? Baka san masassara ba. Zazzabi shine masassara. Sai sun ka kama tsegumi wa'anda nan rage. Sun ka ce ku bari su shigo mu ga yadda sun ka lalace, masassaran nan ta Madina duk ta lalata su. To shine sai Jibril ya zo ya ga manzon Allah ga abin da ga tsegumin da annan mutanen Makka na yi. Don haka da manzon Allah zai shigo garin Makka, mata da maza da manya da yara, wasu sun ka fito ƙofar gidajensu, wasu sun ka fito bakin titi, wasu ma sun ka hau rufin na ɗakunansu domin a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanensa halin da sun haƙoma. To shine da manzon Allah ya shigo sai sun ka shigo suna talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Kadiba talbiya ta mutum 10,000. Ko da yake ba sannan ne 10,000 sun ka shigo ba, sai baɗi ne ko shekara ta 8. Mutane suna talbiya labbaik Allahumma la, sai hankalin mutanen Makka ya tashi. To yanzu ba sun ce duk masassaran Madina ta lalata annabi da sahabbai ba. To da an ka iso Ka'aba za a fara umra, sai manzon Allah yayi umarni kowa yayi ildiba'i. Kun san ildiba'i? Ka san dama in an ka zo harama, maza in za su harama da haji ko umra, to za su cire wa'annan tufafi na al'ada, sai su sa zanna biyu, su ɗaura zane guda, su lulluɓa zane guda. Eh? To in an ka zo ba wanda ya zo da kyalle, ba mai rawani. Akwai sai dai bai buɗe. Eh? Ba mai kyalle ko? To wai in nuna muku practically. To kun dai sai yadda alhazai ke yi, alhazai maza banda mata. Eh? Alhazai maza za su cire taggo da babban riga da wando duka za a cire, har ƙaramin wando duka za a cire. Sai su ɗaura zane guda, su lulluɓe zane guda. To ya an ka zo lulluɓen gaba ɗaya ake lulluɓe jiki. Gaba ɗaya ake lulluɓe jiki. To da an ka kai bakin Ka'aba za a fara ɗawafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ildiba'i.
Ildiba'i shine in an ka lulluɓa sai a fito da hannun dama ga fi kafaɗar dama, sai a fito da ita waje. Eh? Abin in babu yana da wahalar nunawa. Babu mai samu muna, babu mai kyalle ko da kusa ko zane akai, ba ga zanna can ba, ɗauko ga zane can, ga bargo can. Ba lage ba, mai komin zane guda, ba lage ba. Kawo mana. Kana taya kamar wanda bai da lakka. Yawa, ta tsaye ko? To kaga yanzu namiji maza duk za su cire waɗannan tufafi, sai su ɗaura zane guda, sai a lulluɓa guda. Yan an kai yan za a harrama da hajji sai a lulluɓa. Ko ina ba a barin ko ina waje, ko sai a lulluɓa. Kaga yanzu an rufe ko ina ko? Da an ka kai Ka'aba za a fara dawafi, sai annabi ya yi umarni a yi ildiba'i. Ildiba'i shine sai a fito da kafaɗar dama, sai a sa wannan ƙarƙashin hamattan dama haka. Kaga wannan damce na hagu yana rufe, amma wannan damce na dama a fito da shi waje. Me hikimar yin ildiba'i, fitowa da damce guda? Saboda daga cikin wuraren da ake gane ƙibar mutum, damce na ciki. Ba mushrikan Makka sun ce masassaran Madina duk ta lalata annabi da sahabbai ba, to a nuna musu ƙibar muna nan. Don haka sai annabi ya umarni a fitar da damce guda. Wannan shine ildiba'i. Wuri guda ake yin ildiba'i. Kaga da bakin miƙaci na Madina da sun kai harama ba su yi ildiba'i ba, ana nan lulluɓe da zane. In ka yi harama kana nan lulluɓe da ba inda ba ka faɗar da za ka bari waje. Muna tare har lokacin da an ka iso Makka, har lokacin da an ka isa Ka'aba. To in ka zo Ka'aba zuwanka na farko, ɗawafin farkon da za ka yi, to nan ne an ka sunnanta yin ildiba'i. Ga ɗawafin farko, ɗawafin ƙudumi kenan, ko ka ce ɗawafin umra, to sai ka yi haka. To sai a bar wannan damci. Sannan sai ɗawafi shuɗi nawa ake yi? Shuɗi bakwai ko zagayen masallacin Ka'aba sau bakwai. Sai annabi ya yi umarni to shuɗi uku na farko, shi ma ga ɗawafin ƙudumi, ɗawafi na farko wanda za a yi. To shuɗi uku na farko cikin bakwai a yi da sassarfa. A ɗayan sassarfa haka. Wanda bai da lafiya yana iya sassarfa? Madalla, a zagayo ɗakin sau uku da farko don husun lafiya lau muke. Ina fatar kun fahimta. To amma da zaran an ka ƙara ɗawafin farko, to shi kenan kuma za ka lulluɓe zanin har ka ƙara aikin hajjinka ko umra, ba a sake sakin kafaɗa ba. Haka nan za ka ci gaba da barin kafaɗa, sai a ci gaba da lulluɓe. Ina fatar kun fahimta. To madalla. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai kowa ya fito da damcinsa na dama don su san kiban mutana nan. Sannan shuɗi uku na farko sai an ka samu wasu da cikin manyan garin kuma waɗanda ba su gudu ba, sai sun ka koma inda Hijir Ismail take. Ina Hijir Ismail? Ko ga ko waɗanda ba su zo ba, ko ga hoto ba kuna ganin Ka'aba ba? To nan can ɓangaren yamma na Ka'aba ba akwai wata ƴar guntuwar gina da an liƙe ga Ka'aba ba? Wata rana kafin a tayar da sallar farilla kuna ganin mutane na shiga ciki suna nafilfili. To nan wannan ƴar guntuwar katanga, wannan ɗan ɗakin shine Hijir Ismail. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi ma Hijir Ismail duk ɓangare ne na Ka'aba. Wata shekara an kai ruwan sama, gebe ya biyo nan ya rauna na gina Ka'aba. Sun ka nemi kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci, sai sun ka ce a rusa Ka'aba a saki gina sabon ɗaki. To sai an kai gangami tun zamanin jahiliya, ɗakin Allah za a gina kan wanda ya kawo dukiya ta haram. Kowa duk abin za ka tabbatar da halal ne. To abin da sun ka tara bai kai a ɗauki kusurwoyin guda huɗu na Ka'aba ba, sai sun ka raga wannan ɗan kingin fili.
Don haka ɓangare ne na Ka'aba. Shi yasa da Aisha ta koka ma manzon Allah tana son ta shiga cikin Ka'aba ta yi sallah, sai Annabi ya ce ta shiga cikin Hijr Isma'il ta yi, ai nan ma Ka'aba ce. Don haka in baka samu daraja an ka buɗe ma Ka'aba ka shiga ciki ba, yi ƙoƙari ka shiga cikin Hijr Isma'il da shi kowa na iya shiga ka yi sallah. To in akwai lada, ladarka guda da wanda ya shiga cikin Ka'aba. Shi yasa kaga ai nafila ɗaya aka in za a farilla sai a kore kowa, sai a kulle wurin, tunda fuskantar Ka'aba sharadi ne da cikin sharuɗoɗin sallar farilla. Ina fatar kun fahimta. To sai wasu manya da cikin manyan garin da ba su gudu ba sai sun hakomo nan cikin Hijir Isma'ila don abin ga don ganin yadda manzon Allah da sahabbai na koma. To shine Annabi ya umarci sahabbai a yi sassarfa. Ya an ka yi sassarfa, da ina aka fara dawafi? Da inda Hajar al-Aswad yake, nan za a fara dawafi ko? Ta da bakin nan an fara sassarfa, an fara sassarfa har aka inda Hijr Isma'ila. To wancan ɓangare in ka wuce Hijr Isma'ila, nan ne Rukunul Yamani yake. Da Rukunul Yamani yanzu kamar dai teburin nan ba kusura huɗu gare shi ba, to haka ɗakin Ka'aba yake. Yanzu kamar wannan ɓangaren, waccan kusurwa, nan Rukunul Yamani yake, nan kuma na Hajarul Aswad yake. Can da baya, wanga ɓangare da baya da yamma, nan ne Hijir Isma'il yake. To mushrikai masu ganin yaya manzon Allah da sahabbansa na koma suna na cikin Hijir Isma'il. Sai Annabi ya ce da nan an ka fara dawafi ayi sassarfa, ayi sassarfa, ayi sassarfa. Kaga an zo an ci musu Hijir Isma'il an wuce su. To yan an haka Rukunul Yamani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ayi tafiya, tunda yanzu ba su ganin mu, sai ayi tafiya har a kawo ga Hajarul Aswad. To haka shudi uku na farko duka da sassarfa ake, ba gudu ba. Kana zuwa kana dunguzan mutane, kana tunkuɗa, a'a, sassarfa shi ma in akwai allowance. In babu allowance ba daidai ba ne ka cutar da ƴan uwanka. To sai a ɗan yi sassarfa, a yi sassarfa shuɗi uku na farko. Da an shuɗi uku na farko sassarfa ta ƙare. Ina fatar kun fahimta. Sauran shuɗi hudun da za a yi na ɗawafi babu normal tafiya za ka yi. Sannan wannan sassarfar kamar ilɗiba'i ne, na ce muku ilɗiba'i lokacin da an ka zo ɗawafin farko ɗaya aka ilɗiba'i, da ka ƙara ɗawafin nan na farko za ka lulluɓa zanin ka ba ka koma sakin damcinka na dama waje. Muna tare? To haka sassarfa, ɗawafin nan na farko shi ɗaya da sassarfa. Shi ma shuɗi uku na farkonsa, sauran shuɗi huɗu na ƙarshe normal tafiya ake yi. To daggare shi ‘yan ɗawafi 1000 za ka yi kafin ka baro Makka, babu sauran sassarfa kuma, da tafiya ake ɗawafi. Muna tare? Kasan suna cikin common mistakes da alhazai ke yi an ka zo aikin wani za ka ga kullum zai ɗawafi guda ne. Ɗawafin farko ɗawaful ƙudum shi ɗaya da wannan sassarfan, shi ma shuɗi uku na farko, shuɗi uku na ƙarshe normal tafiya ake yi, ba a sauri balle gudu. To da ka ƙara wannan ɗawafi na farko ɗawaful umra ko ɗawaful ƙudumi, babu sauran sassarfa kuma duk ɗawafin da za ka yi in sau miliyan za ka yi ɗawafi da tafiya normal tafiya za ka yi abinka. Na fatar kun fahimta. To haka dai daɗa an ka yi an ka ƙare, sai sun ka zo suna suka kansu su mushrikan Makka ganin irin ƙarfin da aga sahabbai, manzo Allah da sahabbai. An ka to waɗanda an ba su da lafiya ka iya sassarfa, ka diba yadda suka kama wata jimina. To kaga shine cikin wata riwaya ta hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka haya isa Makka ya ce kawai wanda ya bari mutanen Makka sun haga wani abu wanda ba daidai ba gare shi. Shi yasa matsayinka na musulmi ba daidai ne kana tahiya lamai lamai kamar wanda bai da lafiya ba, a'a ka taka kamar namiji. Amma kuma kanka yi tafiya irin ta mahaukata kamar za ka tashi sama, kamar wanda ya ci hawan doki. Ka gani wa qasid fi mashika kenan, ka tsakaita ga tafiya, baka yi tafiyar raggaye ba balle makiya su rena ka, baka yi tafiyar mahaukata ba balle a ɗauke ka mahaukaci kuma a rena ka. A matsakaiciya da gani an san wannan namiji ne kuma lafiyayye. To Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda da shari'a wa dinil haqqi da addini na gaskiya. Wani addini? Addinin gaskiya, addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam.
Inna ad-dina inda Allahil
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
To sai Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya aiko manzonsa Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam bil huda da shari'a wa dinil haqqi da kuma addinin gaskiya, shine addinin musulunci. Don haka duk addinin da ba musulunci sunansa ba, to wannan ba addinin gaskiya ba ne, addinin wasa ne. Don mi da ya aiko annabi da addinin musulunci? Li yuzhirahu, domin ya ɗaukaka addinin nan aladdini kulli akan addinai dukkan su. Sai ya ce aladdini, kalmar din za ku ga ta zo mufradi, amma wanda ya san larabci ya san tana da ma'anar jami'i. Aladdini kakkace akan addini dukkan su, don kaga addini ai guda ne ko? Akan addinai dukkan su. Kalmar din duk da yake ismi ce, amma kuma abin gace me sunanta, masdari ce. Kaga sai ta zama ismul masdar. Ismul masdar kuma tana da ma'anar jam'i. Dana yadinu dinan, don kalmar addini masdari, ismul masdar ne. Sai ya ce Allah shine wanda ya aiko manzonsa da shari'a da addinin gaskiya, li yuzhirahu, domin ya ɗaukaka addinin na Allah dini kulli akan addinan duniya dukkansu. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida akan haka. Allah ya isa shaida akan zaman ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kafa billahi shahida, sai malaman ta sun kace raddi ne Allah ke wa kafiran Makka. Da an ka zo rubutun sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike dictating, Sayyidina Ali na rubutawa ko? Me Umar na farkon da annabi ya ce? Yace Ali rubuta, hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi. Wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah ya sulhu da shi ga mutanen Makka ko Suhail ibn sun kace asha. Da mun san kai manzon Allah ne da ba mu yaƙe ka ba, kuma da ba mu hana ma shiga Makka, mu kan ba mu yarda da zaman ka manzon Allah ba. Kaga kenan su ba su yarda da zaman sa manzon Allah ba ko? To shine, to sai Allah ya ce ko ba ku yarda ba, shi Allah ya san manzon Allah manzon Allah ne. To Allah ya yi wakafa billahi shahida, Allah ya isa shaida akan cewa kai manzonsa ne. Don haka in dai har Allah ya yi shaida cewa manzon Allah manzon Allah ne, rashin yadda kafiran Makka da mizan cutar da manzon Allah. Har cutar su. Ƙaryata gaskiya, gaskiya ka ce mata ƙarya, ko kuma ƙarya ka maishe ta gaskiya. Ƙaryata gaskiya yana sa gaskiyar nan ta zama ƙarya. Gaskiya ce asali, amma sai wani mutakabbiri maki Allah sai ya zo ya ce ai ƙarya ce. Ƙaryata gaskiya na mai da gaskiyar nan ƙarya. Oh, ka ɓata lokacinka. To sai shine Allah ya ce wa kafa billahi shahida, Allah ya isa matsayin shaida. Wani wuri cikin suratul Tauba ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا.
Walau karihal mushrikuna.
ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda da shari'a wa dinil haqqi da addini na gaskiya, addinin musulunci. Shi kuma addinin musulunci akan me anka gina shi? Akan abu uku. Biyu asali, alqur'ani da sunna. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na bar muku al'amura guda biyu, har abada ba za ku bace muddin kuna riƙe da su. Da mi da mi ya Rasulullah? Yace da littafin Allah da sunnata. To waɗannan biyu da su an hagina addinin musulunci. Don haka duk abin da za a kai ya kai bawan Allah, ko za ka faɗi ko za ka ƙudurta, in dai da suna addinin musulunci ne, to ka auna shi da biyun nan, alƙur'ani da sunna, yayi daidai da su. In ka samu dalilin maganan nan da za ka faɗi, ko aikin nan da za ka aikata, ko itiƙadin nan da ka ƙudurta cikin zuciyarka, in ka samu dalilin cikin Ƙur'ani, walillahi alhamdu, ya za addini. In ka samu dalili ne ga sunna tabbatacciya daga manzon Allah, walillahi alhamdu, tai ka yi abinka. Amma in babu, to ahir shi ake kira bid'a. Allah ya tsare mu daga bid'a. Sai ya ce li yuzhirahu ala din kulli, domin ya ɗaukaka addinin na musulunci akan addinai dukkan su. Wallau kare al mushrikuna, ko da mushrikai sun ki, ba wai yadda su ake nema ba, ko sun so ko sun ki, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.